Akwai wani soja matashi da ke son haɗe ƙasashen Afirka su zama ƙasa ɗaya. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso a shekarar 2022, yana da shekara 32 ya zama shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya. Amma abin mamakin, Traore ba wai kawai riƙaƙƙen soja bane, yana da mafarki kamar irin na Gaddafi, tsohon shugaban ƙasar Libya. Ƙoƙarinsa na mayar da Afirka ƙasa ɗaya don fita daga ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka da kuma ƙirƙirar wata sabuwar Afirka mai ƙarfi. Yanzu haka ya haɗu da shugabannin Mali da Niger, suna ƙoƙarin kafa wani gagarumin kwamiti, Alliance of Sahel State. Manufarsu kare yankinsu daga tattalin arziki da siyasa ba tare da dogaro da Faransa ko Turai ba, wanda hakan ne ya sa Faransa ta yi ƙoƙarin kashe Traore a kwanakin da suka wuce. Haka zalika, Nijar ta fara yadda yaren Faransa daga gidanta, inda suka koma ƙarƙashin tutar Hausa. Traore na fuskantar ƙalubale da matsin lamba daga ƙungiyoyi kamar ECOWAS da wasu ƙungiyoyin na Afirka. A zahirin gaskiya, Ibrahim Traore har kuɗin ƙasashen yake ƙoƙarin mayar da su abu ɗaya, wanda hakan ba ƙaramin bunƙasa tattalin arziki zai yi ba. Shin kuna ganin wannan abin na Ibrahim Traore zai yi kuwa? Ku ajiye min a comment section. Kun san dai Tinubu shine
To fa, da alama yaƙin India da Pakistan ya sauya salo, a inda 'yan ƙasar Pakistan ɗin aka hango su inda suke tafiya bayan gari domin tsinto gwangwanin drone ɗin da ƙasar Indiyan ta harba zuwa ƙasarsu. Wasu drone ɗin ma suna ci da wuta, amma haka suke jira idan sun gama ci da wuta za su ɗauka domin su yi harkar gwangwan da shi. To fa, jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan abin da 'yan ƙasar Pakistan suka mai da yaƙin tamkar wasa?
Da yake kawo wannan gudunmuwa, muna kira kuma wanda ba su kawo gudunmuwa ba, don Allah a kawo su ma, don saboda ƙasanmu kawo ne taimaka muna, mu da kanmu za mu taimaka mu kanmu da kanmu da kanmu, insha Allah.
To sai dai kuma idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya gudanar da wata ganawa ta musamman da wannan al'umma ta Fulani, musamman ma wannan ƙungiyar ta Fulako. Yayin ganawar, al'ummar Fulanin sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da gudunmuwa zuwa ga shugaban ƙasa, inda suka bashi garken shanu. Kuma a jawabin shugaban ƙasa na karɓar wannan gudunmuwar, ya gode ma al'ummar Fulani, musamman ma kan yadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da misali mai kyau zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani, domin ganin cewa sun bayar da haɗin kai don samar da tsaro mai kyau a wannan ƙasa ta Nijar. Inda a ne shugaban ƙasa ya yi alkawari kan wannan gudunmuwar da suka bashi na garken shanu, zai ba da shi zuwa ga gidauniyar keton ƙasa ta FSSP, domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa sun ribanci wannan gudunmuwar da al'ummar Fulani suka ba shugaban ƙasa. Wanda a wannan rana ne al'ummar Fulanin tare da shugabar gidauniyar FSSP, Madam Bara Hajja Rakiya, suka jagoranci mika wannan gudunmuwar zuwa ga Madam Bara. Ɗaya daga cikin al'ummar Fulanin ya yi ƙarin bayani kan dalilin mika wannan gudunmuwar.
Yau